Kano na ɗaya daga cikin jihohin da suke arewacin Najeriya inda dubbat-dubatar iyalai ke fuskantar faɗi tashi da ƙalubalen cutar amosanin jini, wato sikila cell. A yau Juma'a 19 ga watan Yuni na shekarar 2026, ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta gudanar da taron manema labarai na musamman domin bikin tunawa da ranar amosanin jini, wato sikila cell ta duniya. A ƙarƙashin taken bana, "Rufe giɓin rayuwa, daidaito ga masu fama da amosanin jini, wato sikila cell", gwamnatin jihar ta bayyana aniyarta na canza fasalin kulawa da marasa lafiya, musamman marasa galihu da ke karkara.
Cuta ce wacce take lalata jan jini, jinin da yake ɗaukar iska yana zagawa da ita cikin jiki ya kai dukkanin sassa na jiki, shi ne yake lalacewa, wanda ƙwayoyin jan jini suke yin kauri, su yi tauri, su ɗauki alama ko kuma siffa ta jinjirin wata ko lauje. Haka in ka sa a jinin mai cutar a ƙarƙashin madubin da yake ƙara girman halitta, haka za ka gan shi a ciki. Wannan cuta tana da matuƙar muhimmanci domin tana cutar da dukkanin wanda ke ɗauke da ita, ta lalata ƙwaƙwalwa, ta lalata masa huhu, ta lalata masa ƙasusuwan jikinsa. Za ka ga yaro ya tsimbire tun daga haihuwarsa, za ka gan shi tsimburarre ne da ƙaton kai, haka za ka gan shi. Kuma cuta ce wacce take idan an bi abubuwan da ake nema, musamman abubuwan da likitoci suka faɗa, za a iya kare ta. Wanda ɗaya daga cikinsu shine ma'aurata masu niyyar yin aure su je su gwada kansu, su tabbatar cewa ba sa ɗauke da wannan cuta a jikinsu. Domin uwa da uba sa ɗauke da wannan cuta, to shine yaro zai taso ya samu wannan cuta bayan an haife shi. Ƙididdiga ta nuna cewa Kano ita ce tafi kowace a jiha Najeriya, ita ce tafi kowace ƙasa a duniya a wannan cuta. Kuma Kano tana daga cikin jihohi wanda suke da cutar mai yawan gaske a jiha, wadda ƙididdiga ta nuna in ka ɗauki yara 'yan ƙasa da shekara 1, za ka samu 1.5 nasu suna ɗauke da wannan cuta. In ka ɗauki 'yan shekara 1 zuwa 5, za ka samu kashi 35 cikinsu suna ɗauke da wannan cuta cikin 100. Wannan ya sa wannan cuta take da matuƙar muhimmanci a jihar Kano da gwamnatin Kano da ma'aikatan mu ta lafiya, domin cuta ce wadda in yaro ya same ta, kusan gaba ɗaya rayuwarsa yana ɗauke da cikin laulayi kala-kala, ciwon jiki, wani sa'in ɗaukewar jini, ciwon gaɓoɓi da kasaruwa na gaɓoɓi da sauran abubuwa da muka faɗa wanda suke zama wanda cutar take kasarawa. Irin ƙwaƙwalwa, ka ga yaro tun yana ɗan ƙarami, yana saurayi, ka ga ya samu abin da ake cewa stroke, shanyewar jiki. Kuma haka lokacin mace-macen su yawanci za a ga ciwon ƙirji shi yake kashe waɗannan yara. Wannan dalili ya sa muka kawo abubuwa da yawa a jihar Kano a ƙarƙashin wannan gwamnati ta Alhaji Abba Kabir Yusuf domin a rage wa al'umma wannan raɗaɗi da na cutar sikila. Na farko, kamar yadda na faɗa, shi ne a tabbatar cewa kowa ya je ya yi wa kansa, an tantance shi, ya zama na baya ɗauke da cutar. In kana ɗauke da ita, to sai ka duba mata wacce ba ta ɗauke da ita. In ke ce kike da ɗauke da cutar, ki duba namiji wanda baya ɗauke da cutar. Wannan zai sa a samu yara masu lafiya, wanda in Allah ya yarda sai ka ga nan gaba an zo ana maganar ana neman yara masu cutar sikila a ƙasa ba a same su ba. Domin wannan gwamnati mai albarka ta kawo tsare-tsare na musamman don ta tabbatar da cewa ta taimaka wa waɗannan mutane masu fama da wannan cuta. Ɗaya daga ciki shine wani tsari na musamman wanda mai girma Abba Kabir Yusuf ya shigo da shi, wanda ake cewa Abba Care Program. Wanda a ƙarƙashin wannan tsari, tuni wannan tsari a ƙarƙashin ma'aikatanmu mai kula da inshora ta lafiya ta ƙididdige, ta ɗauki nauyin yara masu cutar nan guda 8,647. Akwai tsarinmu na Basic Health Care Provision Fund, wanda shi kuma ya ɗauki nauyin yara 19,560. Akwai tsarinmu na Cat Fund, wanda shi kuma ɗauki nauyin guda 59. Sai tsarinmu na Waqf Foundation, shi kuma ya ɗauki nauyin mutum uku. Waɗannan su ne manya-manyan abubuwa waɗanda aka yi, wanda fatanmu kada wani Mai ɗauke da wannan cuta ya zama na bai samu kulawa ba. Don taken cutar ta bana ma shine tabbatar da duk mai cutar nan ya rayu, sannan kuma a tabbatar da cewa dukkanin masu cutar nan daidai suke da kowane irin ɗan adam. Kar a sa musu tsangwama, kar a yi wofintar da su a cikin al'umma, saboda mutane ne wanda Allah ne kawai ya san ladan da suke da shi a lahira. Da muka saka a gaba shine za mu ci gaba da faɗakar da al'umma irin wannan taro. Allah da za mu ta yin sa duk shekara, da kuma duk sanda muka samu damar faɗakarwa da sanar da al'umma, insha Allah za mu ci gaba domin al'umma ta faɗaku, al'umma ta rabu da wannan cuta ta amosanin jini. Sannan za mu ci gaba da ɗaukaka gwaje-gwajen da muke faɗa cewa mutum ya je, kowa ya je ya gwada genotype ɗinsa don ya san matsayinsa a rayuwa, don ka san irin wanda za ka aura, don kar ku haifi yara masu cutar sikila. Sannan za mu ci gaba da ƙarfafar yi wa yara sabuwar haihuwa tantancewa, domin a maza a same su, a gane su tun suna ƙanana kafin su kasara, a ba su maganin cancanta, a ba su kula da ta cancanta don su girma cikin ƙoshin lafiya. Sannan akwai bincike, za a ci gaba da yin bincike na wannan cuta don a tabbatar duk yaron da aka haifa da wannan cuta kwana nawa a duniya, shekara nawa a duniya, kuma me da me ya same shi daga lokacin da aka haife shi aka gane wannan cuta har kuma zuwa lokacin da zai koma ga Allah. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske a wajen sama musu magunguna wanda suke ba su kariya, a gani yaran da suka sha magani me ya same su, yaran da ba kula da su ba me ya same su. Wannan duk zai taimaka mana wajen kula da waɗannan yara.
Babban ƙalubalen dai shine ta yaya za a tabbatar da cewa magunguna masu mahimmanci kamar hydroxyurea sun isa hannun talaka a farashi mai rahusa. Yayin da taron ya fito da ƙudurori masu kyau, idon al'umma yanzu ya koma kan matakin aiwatarwa domin ceto rayuka gaba ɗaya. Daga sashin labarai na MGR Broadcast, Gaddafi Isyaku Muhammad ke cewa ku ci gaba da bin MGR Broadcast domin samun zunzurutun tsagwaron labarai da rahotanni masu zafi da ɗumi su.